إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 1 ga watan Sha'ban, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 2, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 26 a cikin jerin karatuttukanmu na wannan littafi. A darasinmu da ya gabata mun shiga sabon fasali wanda mai taƙiƙi ya masa take da faslun fi bayani aqidatu sufiyya fil asma'i wa sifat, wato fasali da zai yi bayani game da aƙidar sufaye a cikin abin da ya shafi sunayen Allah da sifofinsa, wanda malam ya ɗauko maganan Abul Qasim al-Kushairi wanda ya a cikin risalansa wadda aka sani da Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda a ciki ya yi magana akan aƙidar shehunan sufanci. A cikin wannan risalar ya ambaci wani adadi na malaman sufanci wajen malami 80 da wani abu, 83. Sannan ya ambaci aƙidarsu, ya kuma danganta wannan aƙidar da mazhaba ta ahlul kalam da kuma mazhaba ta al'asha'ira. Wannan shine dalilin da yasa Ibn Taymiyyah yake so yayi warwara dangance da wannan, ya tabbatar da cewa waɗannan sufaye da ya ambata, musamman na farkon, galibinsu ba sa kan wannan aƙida ta ahlul kalam, ba sa kan wannan aƙida ta asha'ira, bal ma faɗa suke da ita, faɗa suke yi da aƙidar. In kana karanta maganganunsu, raddi suke yi akan aƙidar. To mai amfanin kawo wannan? Saboda a yanzu wani zai iya ce maka shi sufi ne ko shi ba ash'ariye ne, to kuma sai ta yi maka hujja da wa'annan malaman akan cewa kaga ai dukkanin su ash'ariyawa ne, dukkanin su suna kan ilmul kalam ne, amma kuma kaga su ne manyan malamai shahararru wanda aka sani. A yau in kaga ba ash'ariye kai masa hujja da wani dalili na Alkur'ani da sunna akan aƙidarsa, ka nuna masa cewa aƙidansa akwai kuskure a ciki, ba ƙoƙari zai iya kare abin da ka faɗa ba, ƙoƙari zai iya ya zano maka manya-manyan malamai da suka gabata a baya a tarihi akan cewa to wane ba ash'ariye ne, wane ba ash'ariye ne, wane ba ash'ariye, sai ya zano maka malamai sai ya gaji. Wani ma har ya raba a wajen ilimin hadisi, muna da wane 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 wane, duk ash'ira ne. A ilimin fiqhu akwai wane wane wane, a ilimin aqida akwai wane wane. Haka zai lissafa maka dukkanin su wa'annan asha'ira ne, ma'ana ahlul kalam ne, suna kan aqida ne ta ilmul kalam. To kaga a ƙoƙarin kuskurantar da su ko kuma ƙoƙarin kuskurantar da ni da kake yi a yanzu, su kake ƙoƙarin kuskurantarwa. Idan ka ce ni na yi kuskure, to kamar kana cewa su wane su wane su ne suke kan kuskure, ba sa kan aƙida, suna kan bata, suna kaza suna kaza. Abin da zai fassara ka kenan. To amma in ka karanci wannan warwara da Ibn Taymiyyah zai kuma ka santa, zaka samu hanyar da zaka toshe bakinsa cewa wannan manyan malamai da ka zano ba akan wannan aƙidan suke ba.
Ba akan wannan aƙida, suna kan aƙida ne ta Ahlus sunna. Duk da suna kan sufancin, haka ne, suna danganta kansu zuwa ga sufanci ko ana danganta su zuwa ga sufanci, amma a aƙidar su duk da akwai kurakurai kamar da malam ya faɗa, ba za a rasa wasu abubuwa na kurakurai ba, amma galibi abinda suka ƙudurce na aƙida yana dacewa ne na aƙidar salafus salih galibi. Wani guri ana samun su da sakaci, wani guri kuma ana samun su da guluwi, amma galibi abinda suke kai suna kan aƙidar as-salafus salih ne. Wa'annan manya-manyan malamai na sufaye na farko-farko suna kan wannan aƙidar ne. Daga baya ne da 'yan baya suka zo suka gurɓata wannan aƙidar da sunan sufancin, suka shigo da hululi da ittihadi da wahdatul wujud da sauransu a ciki, kuma har yanzu sufanci ake kiranta. To da zaran an ce sufanci, to sai wato a kalli waɗancan manyan malamai na farko, sai a yi maka hujja da su akan cewa sufayen yanzu su ma kenan akan daidai suke, alhali na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Sufayen yanzu akan kafirci suke galibinsu. Aƙida ta wahdatul wujud aƙida ce ta kafirci, aƙida ta hululi da ittihadi aƙidu ne na kafirci, alhali waɗancan malaman ba sa kan wannan aƙidar. Kana taɓa sufi yanzu sai daka tsalle ya ce ai suwa ne suwa ne duka aƙidar su nake bi. To shi yasa Ibnu Taymiyya yake so yi wannan warwara dan a bambanta maka tsakanin sufayen farko da kuma na yanzu. Danganta su da Abul Qasim al-Kushairi yayi da ilmul kalam, danganta su da yi da mazhabi na asha'ira, wannan kuskure ne. To mun karanto maganin Ibn Taymiyya tun daga farkon fasalin har muka zo inda yayi magana akan wa kadhalika naqala Sheikh Shihabuddin Abu Hafs Umar bin Muhammad As-Suhrawardi. Nan yana magana akan ko yana raddi akan waɗanda wato akan danganta su da ake da wannan aƙidar. To sai ke kama maka maganganun su malaman wanda suke nuna maka cewa ba akan wannan aƙidan suke ba. Da farko ya kawo maganan a Sheikh Ali bin Idris cewa ya tambayi Abdulkadir Aljilani rahimahullahu ta'ala, Abdulkadir Aljili wanda ake danganta masa mazhabar Qadiriyya, Abu Muhammad Muhyiddin Abu bin Musa, wanda shine Shehul Qadiriyya, ya tambaye shi ya ce masa: ya shugabana, hal kana lillahi waliyun ala ghairi tiqadi Ahmad bin Hanbal? Shin Allah yana da wani waliyi wanda yake kan aqidar da ba ta Ahmad bin Hanbal ba? Me yake nufi wanda baya kan aqidar Ahmad bin Hanbal? Idan wanda suka biyo bayan Ahmad bin Hanbal ne, kaga su idan aqidan su ta dace da ta Ahmad bin Hanbal, sai zama su da suke kan aqida mai kyau. Idan wanda suka rigayi Ahmad din ne, wanda Ahmad ya zo daga bayan su, to wannan ya nuna aqidar Ahmad din ta dace da tasu. Dan wani zai iya ce maka, to in an ce haka ne, to waɗanda suka gabaci Ahmad din fa, to ai su ba akan aqidan shi suke ba. Sai ka ce a'a, shi aqidan tashi ta dace da tasu ne. Aqidan Ahmad din ta dace da ta wa'annan magabatan wanda suka rigaye shi. Shi yasa ake masa laƙabi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, saboda shi ne ya tsaya ya taimaki wannan aƙidar, ya kare ta, ya bayar da rayuwarsa, aka yi ta azabtar da shi don ya tsare wannan aƙidar. Da kaga yana kan aƙidarsu. To wanda suka biyo bayansa kuma suke koyi da shi saboda yana kan wannan aƙida ta magabata. To da aka tambayi Abdulkadir Aljili, shin akwai Allah yana da wani waliyi wanda yake kan aƙidar da ba ta Ahmad bin Hanbal ba? Sai ya ce ma kana wala yakun, bai kasance ba kuma ba zai kasance ba, bai kasance ba a baya kuma nan gaba ba zai kasance ba. Mana duk wanda baya tare da wannan aƙida ta Ahmad bin Hanbal, to ba zai taɓa zama waliyin Allah ba. Wannan shine maganan Sheikh Abdul Qadir. Sheikh Abdul Qadir Jilani ana danganta shi zuwa ga sufanci, ana danganta shi zuwa ga me? Zuwa ga sufanci. Kuma wannan ya nuna wannan ita ce aqidansa. Aqidansa aqida ce ta Ahmad bin Hanbal, baya tare da ahlul kalam, domin Ahmad bin Hanbal shine yayi yaki da ahlul kalam, yayi fada da su, ba irin azabar da bai gani ba a hannunsu. Daka baya tare da wannan aqidan Abdul Qadir Jilani, baya tare da aqidan Asha'ira. Da aqidan Asha'ira ta saba wa aqidar Ahmad bin Hanbal.
Shi yasa ya ce bai kasance ba kuma ba zai kasance ba. Kenan Abdul Qadir yana daga cikin wanda shi Kushairi ya ambata, kuma ya danganta shi zuwa ga wannan ilmul kalam, kuma gashi Ibnu Taymiyyah yana ƙaryata shi ana, tunda shi an tambaye shi da bakinsa ya ce duk wanda yake kan aqida da ba ta Ahmad ba to ba zai zama wali ba, ba zai kasance, bai kasance ba kuma ba zai kasance ba. Sannan ya nakalto wata magana ce kuma kazalika naqala Sheikh Shahabuddin Abu Hafs Umar bin Muhammad As-Suhrawardi wa haddathnihi anhu Sheikh Izzuddin. Yace Ibn Taymiyyah wanda ya bani labari daga shi As-Suhrawardi shine Izzuddin Abdullah bin Muhammad bin Umar Al-Faruthi. Yace annahu sami'a hadhihi al-hikaya minhu, ya ji wannan hikayar daga Suhrawardi. Yace wajadtuha mu'allaqatan, kuma Ibn Taymiyyah ya ce na same ta a rubuce, wato mu'allaqa bi khatti Sheikh Muwaffaquddin, da rubutun Sheikh Muwaffaquddin Abi Muhammad bin Qudama Al-Maqdisi. Risalan kalan Suhrawardi, shi Suhrawardi yake ba da labari. Ke kuntu azamtu ala an aqra'a shay'an min ilmi al-kalam wa ana mutaraddidun. Ki da farko na yi niyya, na kulla azama in karanci wani abu na ilmul kalam, ilimin da aka gina mazhabin asha'ira a kansa, mazhabin ash'ariyya. To na so in karanci wani abu na wannan ilimin, wa ana mutaraddidun, sai dai ina kai kawo, ina shakka. Hal aqra'u al-irshada, shi in karanta littafin al-irshad li Imam al-haramain, na al-imam al-haramain, aw nihayat al-iqdam li shahristani, ko in karanta nihayat al-iqdam ta Shahristani, aw kitab shaykhihi, ko ya karanta littafin malaminsa, duk akan ilmul kalam aka rubuta su. Yace fa zahabtu ma'a khali Abin Nujayb ko An-Najib, sai da tafi tare da khali dan uwan mahaifiyata Abu Najib, wa kana yusalli bi jambi Sheikh Abdul Qadir, kuma ya kasance yana sallah a gefen Sheikh Abdul Qadir. Qala, sai ya ce faltafata Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Abdul Qadir, ya ce sai Sheikh Abdul Qadir Aljili sai ya waiwayo, wa qala li ya Umaru, sai ya ce da ni ya kai Umar, ma huwa min zadil qabr, ma huwa min zadil qabr, ilmul kalam baya daga cikin guzurin kabari, baya daga cikin guzurin kabari. Guzurin kabari shine ka koyi ilimi na alkitabu was sunna, wannan shine zai zama ka guzuri a cikin kabari. Ma ilmul kalam baya daga cikin guzurin kabari. Yace faraja'tu an zalika, ya ce to sai na fasa karatun ilmul kalam. Fa akhbar, sai bai da labari anna shaykha kashafahu bima kana fi qalbihi, Shehu yayi masa mukashafa ne game da abin da yake cikin zuciyarsa. An yi masa kashafin abin da yake cikin zuciyarsa ne sai ya gaya masa. Wannan kuma yana faruwa ta hanyar karama ce, karama ce abin da Allah ya yi wa wani bawansa wani abu, wato wanda wani yake son ya faɗa sai ya faɗa, wanda ya faru a magabata da yawa. Sai na Umar ya yi ya sariyatul jabal, ya sariya aljabal. Ga sayar na Abubakar shi ma yana cewa wato idan ya rasu to abin da ya bari a raba shi gado ga 'ya'yansa da suke raye da kuma 'yarsa mace da za a haifa. Sannan kuma da matar ta haihu sai aka haifi mace. Kaga ya gane me za a haifa, tunda a lokacin babu na'urar da za a bincika a gano mai a cikin cikin matar. Amma duk da haka Allah ya nuna masa, ya fahimci cewa mace ce. To wasu bayin Allah, Allah subhanahu wataala yana yaye musu wanda suke bayin Allah, kamar yadda muka faɗa a cikin karatunmu na Alfurqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, cewa idan irin wannan abubuwa suka bayyana a hannun mutumin kirki mabiyin Qur'ani da Sunna, sai a ce karama ce, sai a ce karama ce. Amma idan ya bayyana a hannun mutumin da yake kan bid'a, yake aikata abubuwa na shirka, to wannan sai a ce wani abu ne daga shedan. Yawa, wani abu ne daga shedan, tunda shi shedanin da yake tare da kai shi yake sa maka wasu wasan abin da yake cikin zuciyarka, ikaza ikaza ikaza. Kenan ya san me kake nufin yi ko kake niyyar yi, zai iya zuwa ya gaya ma wani, shi kuma ya gaya maka ya ce ai a cikin zuciyarka kaza ne, sai kai tsammanin cewa waliyi ne. To hanyar da zaka gane waliyi ne ko ba waliyi ba ne shine ka duba me alakarsa da Qur'ani da Sunna. To shi da yake cewa Shehu yayi masa mukashafa ne game da abin da yake cikin zuciyarsa, wa nahahu anil kalam, sai ya hana shi game da karantar ilmul kalam alladhi kana yansubu ila al-Qushairi, Wanda ya kasance ana danganta shi zuwa ga wato allazi kana yansubu ilaihi al-Qushairi, wanda shi al-Qushairi yake dangantuwa zuwa gare shi, wanda shi al-Qushairi ɗin wani hauhu da kwatan da waninsa ko da kwatankwacinsa yake dangantuwa zuwa gare shi. Na hauhu ɗin yana nufin ilimi na asha'ira. To anan mai Ibn Taymiyya yake so ya nuna mana cewa ga babban malami daga cikin malamai wanda kowa ya yarda ana danganta shi zuwa ga ilimi na sufanci, wanda shi kanshi Kushairi ɗin ya sa shi cikin malaman da ya lissafa, amma duk da haka kaga yana faɗa da ilmul kalam, yana faɗa da ilmul kalam da mazhabi na asha'ira. Wanda ya nuna maka abin da Kushairi ya faɗa ashe ba haka abun yake ba, akwai gyara. Wa kadhalika haddathani Shaykh Abul Hasan bin Ghanim, yace haka kuma Shaykh Abul Hasan ibn Ghanim ya bani labari. Sunansa Abdullahi bin Ghanim, Abul Hasan alkuniyarsa ne. Ya rasu a shekara ta 707. Yace annahu sami'a khalahu Shaykh Ibn Taymiyyah, yake cewa da bakin shi ya bashi labari, shi a Sheikh Abul Hasan bin Ghanim ya riga Ibn Taymiyyah da rasuwa, ya rasu a shekara ta 707. Ibn Taymiyyah ya rasu a shekara ta 728. Annahu sami'a khalahu Sheikh, cewa ya ji dan uwan mahaifiyarsa a Sheikh Ibrahim bin Abdullah Al-Armawi, annahu kana lahu muallimun yuqri'uhu, wanda shi a Sheikh Ibrahim yana da wani malami da yake karantar da shi. Sheikh ɗin na nemi ƙarin bayani akan tarjuma sa ban same shi ba. Innahu kana lahu muallimun yuqri'uhu, yana da wani malami da yake koyar da shi. Wa annahu aqra'ahu i'tiqad al-ash'ariyya al-mutaakhirin, cewa kuma shi malamin nashi sai ya wato ya karantar da shi aqidar asha'ira, asha'iran ma al-mutaakhirin, yan baya baya, lokacin abin ya ƙara lalacewa. Qala, yace fa kuntu ukarriru alaihi, to sai na kasance ina maimaita wa malamin nawa abin da ya koya mu. Fa sami'a walidi, sai babana sai ya ji ni, wa Shekhu Abdullahi al-Armini, da kuma Shekhu Abdullahi al-Armini, shi ma ban samu tarjama sa ba. Qala, sai yace ma haza ya Ibrahim, ce menene wannan kake ya kai Ibrahim? Fa qultu, sai nace haza allamanihi al-ustaz, wannan Ustaz ɗin, wannan shine abin da Ustaz ya koya mu, ma'ana malamin sa. Fa qala, sai yace da shi ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim, utruk hadha, yace daina karantar wannan ilimin da naji kana karantawa. Faqad tuftu al-arda wajtama'tu bi kaza wa kaza waliyyin lillah, nan waliya kuskure ne, wajtama'tu bi kaza wa kaza waliyyin, kusa tanwin kasa, waliyin lillah, yace na haɗu da kaza kaza, ana na yawo a ban ƙasa, tuftul arda, na yi yawace yawace a ban ƙasa, wajtama'tu bi kaza wa kaza waliyin lillah, na haɗu da kaza kaza waliyin Allah. Falam ajid ahadan minhum ala hadha al-i'tiqad, amma ban samu koda guda ɗaya daga cikin su ba yana kan wannan aqida da naji kana karantawa. Na san ya ji shi yana ta alwajudu, alqidamu, baqa'u, makalifa, qudra, maiwa kudura, irada, abu komin wane ne, aqidan nan ta farko farkon qawaidi. Maiwa ya je yana ta irin wannan karatun ne. Yace to bai taba jin wani daga cikin su yana kan wannan aqidar ba. Wa inna ma wajadtuhu ala i'tiqadi haula'i, kadai na same shi ne akan aqidar wa'innan. Wa ashara ila jiranihi ahli hadisi was sunna, sai ishara zuwa ga makotansa wanda suke kan hadisi da sunna, wanda ake kiransu ahlul hadis a wancan lokaci, da a bambanta su da ahlul kalam, sai a bambanta a ce ahlul hadis, ana ce ahlul hadis to an san su wane ne. Sai ishara zuwa ga makotansa ahlul hadisi was sunna min al-muqaddisati salihin idzaka, wanda suna daga cikin tsarkakakkun mutane, mutanen kirki a wannan lokacin. Ci akan wa'annan, akan aqidar wa'annan na samu waliyan Allah. To kaga shi ma yana yin inkari akan wannan aqida ta mai ta asha'ira. Wannan malamin ki duk wanda ya haɗu da su daga cikin waliyan Allah, ba wanda ya gani akan wannan aqidar ta asha'ira, ta ash'ariyya. Na fatan kuna gane matsalar. Wannan aqida ta ash'ariyya wadda ake ta tallatawa, shi kansa Abul Hasan al-Ash'ari ɗin, da wanda suke asha'ira ɗin da wanda ba asha'ira ɗin ba, Kowa ya ittifaki akan shekara 40 yayi akan aqida ta Mu'tazila. Kowa, har Asha'irawan da wanda ba su ba, duk sun yarda da wannan. Sai da yi shekara 40 yana kan aqidan Mu'tazilanci, sannan ya hau kan mambari ya nuna bara'arsa da aqidan, ya tuba. Sannan ya dawo ya yi ƙoƙarin kuma wato haɗa tsakanin ilmul kalam, saboda da ya dawo sai ya faɗo hannun irin su Alkullabi. Shi kuma Kullabi dama yana daga cikin waɗanda suka sun saba wa Ahlus sunna, saboda suna ganin a haɗa ilmul kalam da ilimi na abun nan, a garwaya tsakanin, a riƙa kafa hujja wajen fahimtar nusus na asifat, al-asma wa sifat, a daina dogara kadai da nassi, a riƙa hadawa hadda hankali da ahlul kalam din suke amfani da shi. A darasin da ya gabata na yi muku bayani akan kaɗan daga cikin aƙidarsa, in ba kuma shi al-Kullabi din, na yi muku bayani akan kaɗan daga cikin mai aƙidan Kullabiya. To a hannunsu ya faɗo shi Abul Hasan din al-Ash'ari, su Maturidi, Abu Mansur al-Maturidi. To aƙidar su kuma shine haɗa tsakanin hankali da abin nan nassi. Zaka suna cewa duk abin da hankali bai abin nan hankali baya hukunta shi, to kar a tafi akan zahirinsa, a yi tawilinsa kenan. Tafsirin mu na jiya na yi bayani, na yi dogon bayani wajen minti 20 na tafsirin akan wannan ne magana akan irin wannan gurɓatacciyar aƙidar, har na yi taraddi akan wasu abubuwa da suka faɗa. Wanda ya saurari tafsirin jiya zai ji bayanin da muka yi. To abin da nake so in ce a nan, yaushe ne shi Abul Hasan al-Ash'ari ya baro aqidar Mu'tazilanci, ya dawo har ya karanci littattafan aqida na sunna, har ya fahimci aqida ta Ahlus sunna, har ya fifici malaman zamaninsa, har ya zama ya fi malaman zamaninsa, har ya zama yanzu aqidansa ita ce daidai, ba ta su Ahmad ba, ba ta su kaza, ba ta su kaza ba? Malaman ma da ya tardo su a wannan zamanin, har ya kasance aqidansa ta fi tasu. Su da dama su akan sunnan suka tashi, akan ta suka girma, akan ta suka rayu, akan ta suka mutu. Ba su taɓa yin wata aƙida ta Mu'tazilanci ko kaza ko kaza ba. Yayi zamani da yawa daga cikin manyan manyan malamai na sunna wanda suke kan aƙida ta sunna. To yaushe ne fahimtarsa ta fi tasu? Yaushe ne yayi shekara 40 yana mu'tazilanci, ya dawo har ya karanci littattafan sunna, ya fahimci sunnar, ya gane ta, har ya kafa tashi aƙidan da ta fi ta waɗanda suke kanta? Wanda dole akwai ayar tambaya ana wadda wa'annan malaman da za a iya gaya maka malaman su suwa da suwa da suwa da a gaya maka ɗaruruwan malaman su da ɗaruruwan almajiransu. Amma shi a tambaya wane ne malamansa a cikin malaman sunna, su wane ne malamansa wanda ya karatu a wajen su Ahlus sunna, a ce ga malamin Abul Hasan al-Ash'ari wanda Ahlus sunna ne, baya daga cikin ahlul kalam, a zano mana malamansa wanda ya karatu a wajensu ko ya karanta littattafansu. Amma tare da haka sai a fifita aƙidarsa akan aƙidar waɗanda ya tarar akan aƙidar. To kaga wannan abin tambaya ne. Da haka dole aƙidansa ya zamo shine kuskure, waɗanda ya tarar akan aƙidar Ahlus sunna kuma su ne suke kan daidai. Ina fata an fahimta. Shi yasa wannan malamin ya ce di ya yawaci duniya, ya yi yawon duniya, ya yi yawon duniya, ya haɗu da waliyai daban-daban, amma bai taɓa ganin wanda yake kan irin wannan aƙidan taka ba. Duk wanda na gani sai in gan shi yana kan aƙidar wa'annan ahlul hadis din. Abin da ya gaya masa kenan, ya gaya wa Ibnu Taymiyya kenan wannan malamin. Ya ce wa haddathani aidan ash-shaykh Muhammad bin Abi Bakar bin Qawam, abin nan bin Qawam, abin nan Qawamuddin, wannan kamar lakabi ne da suke a wancan lokaci. A ce mutum Qawamuddin, a ce mutum Najmuddin, a ce mutum Taqiyuddin. A Sheikh Muhammad bin Abubakar bin Qawam, mala ya sa lamba, ya ce huwa Muhammad bin Abubakar bin Muhammad bin Umar, abu huwa Abubakar bin Muhammad bin Umar bin Abubakar bin Qawam al-Balisi al-mulaqab bi Najmuddin, wanda ake masa laqabi da Najmuddin. Ya rasu a shekara ta 746. Shi Muhammad bin Abubakar din shine ake ba laƙabi da Najmuddin.
Ya rasu a shekara ta 746, kamar yadda mai tahqiqi ya sa lamba nan ƙasa. To shi wannan malamin ya ji kakansa mai suna Abubakar yana cewa, ya kula, yana cewa idza balagaka an ahli al-makan al-fulani sammahu li ash-shaykh Muhammad, idza balagaka inna fihim rajulan ko anna fihim rajulan aw rajulan mu'minan salihan fasaddiq. Yake ce masa idan labari ya same ka an ahlil makanil fulani, game da mutanen guri kaza, game da mutanen guri kaza, ya ce sammahu li ash-shaykh Muhammad, ya ce Sheikh Muhammad din ya gaya min gurin, amma shi yanzu baya son ya gaya mana tunda ba abun kirki ba ne za a faɗa a kansu, haka ba buƙatar sai an gaya mana wani guri ne. Amma da ya nuna masa wani gari ko ya gaya masa wani guri, idan labari ya same ka game da mutanen wannan gurin, iza balagaka anna fihim rajulan aw rajulan mu'minan, idan labari ya same ka cewa cikin su akwai wani namiji ko wani namiji mumini salihan, mutumin kirki, fasaddiq, to ka gaskata. Wa iza balagaka anna fihim waliyan lillah fala tusaddiq. Amma idan labari ya same ka cewa a cikin su akwai waliyin Allah, to kada ka gaskata mutanen wannan gurin dai. Idan labari ya same ka cewa cikin su akwai waliyi, to kar ka gaskata. Fa qultu, sai ya ce, walima ya sayyidi, to dan me ya kai shugabana? Qala, sai ya ce, li'annahum ash'ariyya, saboda ash'ariyawa ne, ba waliyi a cikin su. Mun fahimta? Ba ni za a yi ka zama ba ash'ariyya kuma ka zama waliyi, domin kana kan aqida ne fandararriya da ta sabawa aqidar magabata, aqida ta ilmul kalam, aqida ta tawilin sifofin Allah da ta'tilin wasu sifofin ma, da ta'tilin wasu sifofin, sifatul khabariyya ta'tilin su ma suke, ko su yi tawilin su da abin da ba zai yi ba, su fassara khaliq da ma'anan makhluq, raziq da ma'anan marzuq. Yace saboda ash'ariyawa ne. Malai ya ce wa hadha babun wasi'un, wannan babi ne mai faɗi. Malai ya ce zai ta kawo maka bayani akan wannan babi ne mai faɗi. Da haka wannan shi yake nuna maka waɗannan mutanen da Abul Qasim ko Abu Qasim Al-Qushairi ya ambace su, ya danganta su da wannan mazhabar ta ash'ariyawa ko mazhaba ta ahlul kalam, to wannan maganar tashi akwai gyara a ciki. Wa man nazara fi aqaid al-mashayikh al-mashhurin, duk wanda ya nazari a cikin aqidan shehunan nan shahararru, mislu Sheikh Abdul Qadir, misalin Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, wa Sheikh Adi bin Musafir, da Sheikh Adi bin Musafir, ya sa lamba ta uku, ya ce huwa Abu Muhammad Adi bin Sakhr, wa qila Ibn Musafir Ash-Shami, wa hadha ashhar. To wannan sunan shi yafi shahara. Ya rasu a shekara ta 557. Wa Sheikh Abil Bayan Ad-Dimashqi, da kuma Ash-Sheikh irin su Ash-Sheikh Abil Bayan Ad-Dimashqi, shi da Sheikh Abul Bayan Naba bin Muhammad bin Mahfuz Al-Qurashi Al-Hawrani. Yace summa Dimashqi Ash-Shafi'i, lagawiyyun, malamin luga ne, muhibbun lil ilmi, wato mutum ne mai son ilimi, wal adab, da adab na larabci. Ya rasu a shekara ta 551. To misalin irin wa'annan wa ghairihim, da wasunsu, duk wanda ya nazari a cikin aƙidunsu, wajada min zalika kathiran, zai samu da yawa daga irin wa'annan bayanan da muka faɗa na inkari akan ahlul kalam da kuma inkari akan me, akan aqidan ash'ariyya, wato inkari akan wa'annan aqidu. Wa wajada annahu man dhahaba ila madhhabi shay'in min ahli al-kalam, kuma zaka samu cewa duk wanda ya tafi zuwa ga wata mazhaba daga cikin mazhabin ahlul kalam, wa in kana muta'awwilan, ko da ku ya kasance mai tawili ne, a same shi yana daga cikin masu tawili, fa fihi ba'du naqsin wa inhitatin an darajati awliya illahi almutakalli, darajati awliya illahi alkabilin. To zaka samu tattare da shi akwai wata tawaya da inhitati, wato shi ne saukar matsayi, da kuma wato abin nan kaskantuwar matsayi, an darajati awliya illahi alkamilin, daga darajar waliyan Allah masu kamala. Zaka samu sai ka same shi da tawaya a wannan matakin. Wa wajada, sannan kuma haka zai samu a cikin aƙidun wa'annan malaman, in ya bibiya ya karanci aƙidunsu, ya yi nazari a cikin aƙidunsu, Zai samu annahu man kana naqisan fi ma'rifati i'tiqadi ahli sunnati wa atba'ihi wa mahabbatihi. Zai samu cewa duk wanda ya kasance yana da tawaya wajen sanin aqidar ahli sunna, haka yana da tawaya a wajen bin aqidar ahli sunna, ko kuma yana da tawaya a wajen son wannan aqidar a ransa, wa ba'di ma yukhalifu zalika wa dhammihi, da wani sashi za a same shi, wato a same shi yana tare da wani sashi na abin da ya saba wa wannan aqidar. Shi ne ba'di ma yukhalifu zalik, a same shi da wani sashi na abin da ya saba wa aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wa dhammihi, ko a samu yana zargin aqidar, bi haisu yakunu khaliyan an itiqadi kamalis sunna, ta yadda zai kasance ya wofinta daga aqida, wato kammalalliyar aqida ta sunna. Za a samu ya wofinta game da kudurce kamalis sunna, wato kudurce cikakkiyar sunna, ko an samu yana danganta kansa zuwa ga sunna, to ba cikakkiya ba, rabi da rabi. Wa i'tiqadil biɗa, a same shi yana kudurce wani abu na biɗa a ransa, biɗa ta ilmul kalam da sauransu. Tajiduhu naqisan an darajati awliya illah, zaka samu wannan yana da tawaya daga darajar waliyan Allah الراسخين في معرفة اعتقاد أهل السنة, waɗanda suke kafaffu a wajen sanin aƙida ta ahli sunna, wattiba'i zalika, da biyayya ga wannan aƙida. Wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, kuma haƙiƙa Allah ya sanya wa komai gwargwado. Duk wanda ya bibiye littattafan waɗannan malaman zai samu wannan ita ce aƙidansu. Duk wanda yake tare da wancan ɓangaren, to ba sa sa shi cikin waliyai, ba sa sa shi cikin waliyan Allah. Wanda suke sawa cikin mutanen kirki, wanda ake kyautata musu zaton cewa waliyai ne, shi ne wanda aka ga yana kan aqida ta Ahlus sunna, yana kan alqur'ani da sunna, baya tare da wani abu na ilmul kalam, baya tare da wani abu na ash'ariyanci. Shi ash'ariyancin akan ilmul kalam din yake, shi ma ɓangaren al-asma wa sifat. Wa ma zakarahu Abul Qasim, Ibn Taymiyyah ce abin da Abul Qasim ya ambata fi risalatihi, a cikin risalarsa, anan yasa lamba ya ce qasadar risala al-Qushayriyya, yana nufin risala al-Qushayriyya. To abin da ya ambata shi Abul Qasim min i'tiqadihim wa akhlaqihim wa tariqatihim, na aqidun wa'annan malaman da ɗabi'unsu da ɗariƙarsu, abin da ya ambata na aƙidunsu da ɗabi'unsu da ɗariƙoƙinsu, fihi min alkhairi wal haqqi wad dini ashiya'a kathira. A ciki zaka tsitsinci wani abu na alkhairi, zaka tsitsinci wani abu na gaskiya, zaka tsitsinci wani abu na addini da ya dace da addini. Ashiya'a kathira, abubuwa da yawa zaka tsinta. Walakin fihi naqsun an tariqati aksari awliya illahi alkamilin, sai dai wannan hanyar tasu da wannan abubuwa da ya ambata yana da tawaya a cikinsa. Akwai tawaya daga hanyar yawa-yawan waliyan Allah wanda suke da kamala ta waliyantaka. Haka za a samu yana da tawaya daga, wato daga hanyar wa'annan, daga hanyar yawa-yawan waliyai wanda suke da kamala ta waliyantaka. Yace wa hum naqawatul quruni thalasa wa man salaka sabilahum, wanda wa'annan waliyan Allah kammalallu su ne zababbun, wato alquruni thalasa ke naqawa alkhiyar kenan, su ne zababbu, tsabtatattu, zababbu na alquruni thalasa, na karnonin nan guda uku, wa man salaka sabilahum, da wanda ya bi hanyar su, da wanda ya bi hanyar su. Zaka samu hanyar wa'annan malaman da ya ambata, aqidansu da ɗabi'unsu da ɗariƙoƙinsu, idan ka bibiya sai ka samu akwai tawaya daga hanyar wa'annan tsaftatattun mutanen, zaɓaɓɓun mutanen wanda suka rayu a ƙarninnukan nan guda uku da wanda ya bi tafarkinsu. Za ka samu aƙidansu ya bambanta da aƙidar alƙurun al-mufaddala, ƙarnonin nan guda uku mafi falala. Aƙidansu ya bambanta da nasu. Wa'annan da ya ambata yana yabansu, har ma yana fifita su, yana ganin su ne akan daidai. To za ka samu abin da suke kai ɗin nan na aƙida da ɗabi'u da ɗariƙu, hanya ta suluki, ta saɓawa ta wa'innan alƙurun al-mufaddala, zaɓaɓɓun cikinsu kuma. Haka kuma ta saɓawa man salaka sabilahum, wanda ya bi hanyarsu. Ibn Taymiyyah ya ce walam yazkur fi kitabihi A'immatal mashayikh min al-qurun thalasa. Kuma abin mamaki, shi Kushairi bai ambata ba a cikin wannan risalan tashi, bai ambaci jagororin mashayikh, shehunai na al-qurun thalasa ba, bai ambace su ba. A'imma na mashayikh wanda suka rayu a cikin al-qurun thalasa bai kawo ko guda ɗaya a cikin risalarsa ba. Kuma su yafi cancanta su kawo, su yafi cancanta ya su suka fi cancanta ya kawo, dan su suke kan aqida lafiyayya, amma bai kawo su ba, sai ya kawo na bayan su. Yace wa ma fi kitabihi min al-fawaid, Ibn Taymiyya ya ce ba ma inkari tare da abin da yake cikin littafin nashi na fa'idodi, fil maqulati wal manqulat, cikin ababe da aka faɗa da kuma abubuwa da aka nakalto. Fa fihi ahadisu, haka kuma a cikin risalar nashi akwai hadisai, wa ahadisu da'ifa, sannan akwai hadisai masu rauni, bal batila, akwai hadisai na ƙarya ma a ciki, akwai lalatattun hadisai na ƙarya. Wa fihi kalimatun mujmala, kuma a cikin wannan risala tashi ta Kushairi akwai wasu dunkulallun kalmomi, tahtamilu al-haqqa wal batila ruwayatan wa ra'ya, kalma ce dunkulalliya ko kalmomi ne dunkulallu, suna ɗauke da gaskiya, suna kunshe da ɓata ta fuskar ra'ayi da kuma ruwaya, ruwayatan wa ra'aya. Wanda ya ga dama zai ɗauka ya ɗora su a gaskiya, wanda ya ga dama zai karkatar da su ɓangaren ɓanna. Haka yake dunkulallun kalmomi da ya ta kawowa a cikin risalar, wadda kalma ce guda ɗaya amma tana samun ihtimali na gaskiya, kana iya karkatar da ita ka ɗora ta akan abin da yake gaskiya ne, kuma tana da wani ihtimali, ka ga dama kana iya ɗora ta akan abin da yake batil ne. Kun gane? Ta fuskar ruwaya da ra'ayi. Wa fihi kalimatun batila fi ra'ayi, kuma a cikin littafin akwai wasu kalmomi na ɓanna ta fuskar ra'ayi wa ruwaya da kuma riwaya. Wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, Allah ya sanya wa komai gwargwado. Da haka a littafin nashi akwai ɗaiɗaikun kalmomi da abubuwa da aka nakalto masu kyau, za a tsinci wasu abubuwa na fa'idodi. Sannan akwai hadisai a ciki, haka ne, amma kuma akwai hadisai masu rauni, akwai hadisai batila, akwai dunkulallun kalmomi da za ka iya ɗora su akan ƙarya, ka ɗora su akan ƙarya in ka ga dama. Akwai kuma kalmomi wanda suke batila. Wa qala ta'ala, shi kuma Allah ta'ala ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ta'ala ya ce ku kasance masu tsayuwa da adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist, ku kasance qawwamin, tsayayyu, bil qist, da adalci, shuhada lillah, masu shaida domin Allah, walau ala anfusikum, ko da ku akan kawunan ku ne za ku bayar da shaidar, ku bayar da ita domin Allah, aw walidaini, ko kuma akan iyayenku guda biyu za ku bayar da shaida, to ku bayar da ita domin Allah, wal aqrabin, haka ku yi adalci a wajen shaida ko da akan makusancinka ne. Karka ce babana ne, ba zan ba da mummunar shaida akan sa ba, ko kuma zan bayar da shaida akan ɗan uwana ko kan kaina ba. Ko da akan kanka ne ka bayar da shaida ta gaskiya. In yakun ghaniyan aw faqiran, idan kana ganin wanda zaka bayar da shaidar a kansa mawadaci ne, kar ka zubar masa da mutunci, ko kuma talaka ne, kar ka bayar da shaida a kulle shi, iyalansa mai za su ci, danginsa mai za, iyalan gidansa za su sha wahala in an kama shi, in an masa hukunci. In wannan kake kallo, fallahu aula bihima, to Allah ya fi cancanta game da su fiye da kai. Da aka fala tattabi'ul hawa, kada ku bi son zuciya, an ta'dilu, ku karkace. Wa in talu, idan ku kuka karkace, aw tu'ridu, ko kuka bijire, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, to lalle Allah ya kasance game da abin da kuke aikatawa masani ne. Me yasa ya kawo wannan ayar? Saboda maganan da ya faɗa akan littafin Kushairi akwai wani abu na fa'idodi a ciki, amma ɓanna mai tarin yawa tana nan, akwai ɓanna mai yawa a ciki. To sai ce fakatabtu min tamyiz zalika ma yassarahu Allah, daga nan ne zai fara warwara. Yace to sai na rubuta domin tantance wannan ɓannar da take ciki da ɗan alkhairi alkhairin da yake ciki. Kun gane ko? Yace to sai dai ƙoƙari sai na yi tankaɗe da rairaya, sai na yi rubutu. Fakatabtu min tamyiz zalik, sai dai rubutu domin in tantance wannan Tsakanin abin da yake ciki mai kyau da abin da yake ciki mara kyau, ma yasarahu Allah, abin da Allah ya sauƙaƙe. Wajtahattu fi ittiba'i sabilil ummati alwasat, ya ce kuma na yi ƙoƙari wajen bin tafarkin al'umma na tsaka-tsakiya, sabilul umma, tafarkin al'umma ta manzon Allah, alwasat, wanda shike shine mafifici, alladhi hum shuhada'u, abinna alladhina hum shuhada'u 'ala nasi, wanda su ne shaida akan mutane, wanda Allah ta'ala ya faɗa, kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala nas. Yace to sai ne ƙoƙari na bi hanyar su, tunda ita ce hanya ta tsaka tsakiya. Duna sabili man qad yarfa'uhu fawqa qadrihi fi i'tiqadihi wa tasawwufihi, ya ce ban bi hanyar wanda shi Kushairi ya ɗaukaka shi ba sama da matsayinsa, fi i'tiqadihi, a wajen aqidarsa, wa tasawwufihi, da sufancinsa, ya ɗaukaka shi ala tariqati allati hiya akmal wa asahhu, ya fifita shi akan hanyar da take ita ce mafi kamala, mafi inganci, wadda ita ce hanya ta magabata. Sai ya fifita shi akan wannan hanyar, wato sai ya fifita shi sama da matsayinsa a aƙidansa da yake kai da sufancinsa, ya fifita shi akan hanyar nan wadda ita ce mafi kamala, ya fifita shi akan hanyar nan wadda ita ce mafi inganci. To ban bi wannan hanya ta Kushairi ba. Mimman zakarahu, daga cikin wanda ya ambace su, ilman wa halan, ta ɓangaren ilimi da hali mai kyau, wa qaulan, da maganganu, wa amalan, da aiki, wa i'tiqadan, da aqida, wa iqtisadan, da tsakaitawa. To ba zan bi wannan hanyar tashi ba, saboda kaga wannan hanya ce da yake ya wuce gona da iri, ya ɗaukaka wa'innan malaman sama da matsayinsu. To ban bi wannan hanyar ba. Aw ya huttuhu duna qadrihi fihima, ko kuma wanda ya sauke shi ya ajiye shi a matsayin da bai kai nashi ba a cikinsu, a cikin wato hanyoyin guda biyu da suka gabata, hanya ta tsakiya da hanya ta akwai hanya ta tsaka tsakiya, akwai hanya da take mai wanda ya ɗaukaka ta, ya fifita ta akan hanya ta alwasat, alwasatiyya. Kun gane? Yanzu hanyoyi guda uku ne a kife kuke yanzu haka. Hanyoyin guda uku ne. Akwai hanya ta tsaka tsakiya wadda ake cewa alwasat, ita ce aqidan magabata, kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ya rubuta littafi al-aqidatul wasatiyya Ibn Taymiyyah akan wannan. To akwai hanyar da shi Kushairi ya bi wajen fifita wasu malamai akan wanda suke kan wannan hanyar, ya nuna aqidan su ta fi ta wa'innan, haka ilimin su, haka abin nan ɗinsu, halinsu da maganganunsu da ayyukansu, sai fifita su akan wa'innan. Ya ce to ban bi wannan hanyar ba wajen tankaɗe da rairayen da ya yi, bai bi wannan hanyar tashi ba. Sannan bai bi hanyar waɗanda su kuma ya sauke su ba daga matsayinsu, ya ajiye su a matsayin da yake bai kai waɗancan guda biyun ba, shine aw yahuttuhu duna qadrihi fihima, a cikin waɗancan hanyoyin guda biyu, ta tsakiya da wadda aka ɗaukaka su sama da matsayinsu. Mimman yusrifu fi zammil kalam, daga cikin irin waɗanda suke zurfafawa ko kuma suke yin israfi a wajen zargin ilmul kalam. Akwai waɗanda suke zargin ilmul kalam har su kai shi matsayin wani matsayi na kafirci ko shirka ko wani abu irin wannan. Aw yazummu tariqatat tasawuf mutlaqan, ko kuma waɗanda suke zargin ɗariƙar sufanci a sake ba ƙaidi, ba sa tankaɗewa su ce cikin sufayen akwai sufaye irin na da masu kaza masu kaza. So in sun tashi zargi gaba ɗaya suke haɗewa sai musu kuɗin goro, wanda shi kuma Ibn Taymiyyah na ganin ba haka ya kamata a yi ba. Kun gane ko? Yau in ka haɗe sufaye ka ce gaba ɗaya sufaye kaza ne, to wani zai iya maka naƙadi akan wannan magana. To da akwai gulatu sufiya, akwai kuma wanda ba gulatu ba daga cikinsu, akwai kuma irin wa'annan da mala yake magana akan su, irin su Abdul Qadir Jilani da sauransu. Amma duk da haka akwai waɗanda suke zargin ɗariƙar sufancin mutlaƙan, akwai kuma waɗanda suke yin israfi wajen zargin ilmul kalam. Ibn Taymiyyah ce to su ma ban bi hanyar su ba. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Da haka yayi tamyizi, yayi rubutu, rubutun kuma shine za mu karanta na abin da yayi na tamyizi tsakanin wato abin da yayi na tamyizi a cikin abin da ya ambata na maganganun shi al-Qushairi da yayi a cikin Risalatul Qushairiyya.
Zai tamyizi, ya tankaɗe, ya rairaye, ya faɗi maganganunsa da suke sun dace da kuma faɗi inda ya kuskure. To wallazi zakarahu Abul Qasim, ya ce to abin da shi Abul Qasim ya ambata, fihi al-hasanu al-jamil, a cikin abin da ya ambata akwai magana mai kyau, akwai magana wadda take ta dace, magana wadda take mai kyau, alladhi yajibu i'tiqaduhu wa i'timaduhu, wadda magana ce da take wajibi a kudurce ta, a dogara da ita. Cikin maganganunsa akwai irin wannan. Wa fihi al-mujmal, a cikin maganganunsa kuma akwai magana wadda take dunkulalliya, alladhi ya'khudhu al-muhiqqu wal mubtilu, ya alladhi ya'khudhu al-muhiqqu wal mubtilu, ko ya'khudhu, ya kamata ya'khudhuhu, ko alladhi ya'khudhuhu al-muhiqqu wal mubtil, wanda mutumin da yake kan gaskiya yake neman gaskiya da mutumin da yake son yayi banna zai ɗauki wannan magana yayi aiki da ita. Wa hazani qaribani, to wa'annan sun fi dan kusa da dama dama, ya fi dan kusa da waɗannan guda biyu. Maganansa da ya faɗa wadda take kan aƙida mai kyau wadda ake iya dogara da ita, kaga magana ce mai kyau. Maganar da ya faɗa dunkulalliya wadda mai son gaskiya zai iya ɗauka ya ɗora ta akan gaskiya, maɓannaci ma zai iya ɗauka ya ɗora ta akan ɓanna, waɗannan sun ɗan fi kusa da daidai, su ne masu yadda dama damar. Wa fihi manqulatun da'ifa, sai dai a cikin littafin kuma akwai abubuwa da ya nakalto masu rauni. Wa nuqulun amman la yuqtada bihim fi dhalik, da kuma nakalce nakalce abubuwa da ya nakalto daga waɗanda ba a koyi da su a cikin wannan, a cikin abin da ya shafi al'amari na aqida. Fa hazani mardudani, to wa'annan guda biyun ababen mayarwa ne. Duk wani abu da ya nakalto mai rauni za mu yi watsi da shi. Wa abubuwan da ya nakalto daga waɗanda ba a koyi da su a cikin abin da ya shafi aqida za mu yi watsi da wannan shi ma. Amma waɗancan guda biyun na farko, inda ya nakalto aqidan da ta dace, kaga wannan muna iya ɗauka. Inda ya kawo magana da take mai fuska biyu, to in muna buƙata muna iya ɗauka mu karkatar da ita wajen fuska mai kyau, sai mu bata ma'ana mai kyau. Ba za mu bata ma'ana wadda take mara kyau ba, sai mu ɗora masa ita, mu ce to bari mu ɗora masa ita akan ma'ana mai kyau, mu ce kaza yake nufi, duk da mai washi ba hakan yake nufi ba. Amma ababen da ya nakalto masu rauni da kuma abubuwa da ya nakalto daga waɗanda ba a koyi da su, to wannan ababen mayarwa ne. Sannan wa fihi, a cikin littafin, kamalul abin kalamun hamalahu ala ma'ana wa sahibuhu lam yaqsid nafsa ma aradahu huwa. Akwai maganganun da ya dora su akan wata ma'ana, shi Kushairi din shi ya ɗauko maganar kuma shi ya dora ta akan wata ma'anar, ya ce ga abin da ake nufi da maganar, ya ce alhali mai maganar bai nufaci hakan da maganar ba. Wanda ya faɗi maganar, wanda shi Kushairin ya nakalto ta, shi abin da Kushairin ya faɗa game da maganar ya ce kaza yake nufi, shi mai maganar ba haka yake nufi ba. An gane, shi ne ya ɗora ta akan wannan ma'anar, amma wanda ya faɗe ta shi ba haka yake nufi ba. To akwai irin wa'annan su ma a cikin wannan littattafan, duk in malam ya bi ta kansu zai yi warwara. So ba innahu lam yazkur anhum illa kalimatun qalila la tashfi fi hadha al-bab. Sannan kuma ire-iren wa'annan da ya nakalto maganganunsu ya ɗora ta akan ma'anar da ya ga dama, bai ambaci komai daga gare su ba sai 'yan kalmomi kaɗan wanda ba sa warkarwa a wannan babu, ba sa warkarwa. Wa anhum fi hadha babi min as-sahih as-sarih al-kabir ma huwa shifa'un abin lil muqtadi bihim. Sannan kuma daga gare su abin da ya nakalto daga gare su a wannan babun, ya nakalto abin da yake sahihi sarihi al-kabir, wato wanda yake mai girma, ma huwa shifa'un lil muqtadi bihim, abin da zai zama waraka ga wanda yake koyi da su. Ya nakalto maganganu masu kyau, sahihan maganganu sarihai wanda suke sun fito sarari, a sarari suke, ba su da wani gumudi a tattare da su, wanda yake koyi da su za su zama waraka a gare shi. At-talibi, wanda yake ɗalibi, li ma'rifati usulihim, domin ya san usul ɗinsu. Wanda yake ɗalibi ne yana son ya san usul na magabata, to zai ɗauki wa'annan maganganun da Kushairi ya nakalto wanda suke sahihai sarihai, ya warkar da kishirwansa ko ya warkar da abin nan bukatarsa da wannan. Wa qad katabtu huna nukatan yu'rafu biha al-hal, ya ce to a nan na rubuta wasu nuktoci Na rubuta wa'insu gaɓoɓi wanda da su ake sanin hali, wanda da su yu'rafu bil hal, ma'ana da su za a san halin da shi Ibn Taymiyyah ya ambata, da su za a san halin da shi Ibn Taymiyyah din ya ambata. Ma'ana ya kawo nuqat wanda da su ne za a gane halayya na shi maganganun Kushairi ɗin, da inda ya daidai da inda bai daidai ba. Qala al-Qushairi, al-Qushairi ya ce rahimahullah, i'lamu anna shuyukh hadhihi at-ta'ifa, ya ce ku sani lalle shehunan wannan tawagar, wannan ta'ifa, yana nufin me? Yana nufin sufaye. Banau qawaida amrihim ala usulin sahihatan fi tauhid, ya ce sun gina shika-shikansu ko kuma sun gina shika-shikan al'amarinsu na sufanci ala usulin sahiha, akan wasu asalai ingantattu, fit tauhidi, a cikin tauhidi. Sanu biha aqaidahum anil bidai, da su suka yi amfani suka kare aƙidunsu daga biɗa, suka hana biɗa ta shiga aƙidunsu. Wadanau bima wajadu alaihi min as-salafi wa ahli sunna min tauhidin, sannan suka kusanto da abinda suka sami, wato bima wajadu alaihi, abinda suka samu salaf a kansa, bima wajadu alaihi min as-salaf, suka kusanto game da abinda suka samu wasu daga cikin salaf a kansa, wa ahli sunna, wanda yake nesa suka kusanto da shi kusa, min tauhidin, na abin da ya shafi tauhidi, laysa fihi tamsilun wala ta'til, irin tauhidin da babu tamsil a ciki, babu ta'tili, babu misalta ko kamanta Ubangiji da halitta a ciki, kuma babu korewa Allah sifofi a ciki. Qultu, Ibn Taymiya ya ce, haza kalamun sahihun. Wannan magana da Kushairi ya faɗa, kaga a nan magana ce mai kyau. Kaga sai fara da mai kyan. In ni ne kaga da mara kyan zan fara. To kaga wannan magana da ya faɗa magana ce wadda take mai kyau. Fa inna kalama a'immatul mashayikh, ta lalle maganar jagororin shehunai, alladhina lahum fil ummati lisanu sidqin, wanda suke da harshe na gaskiya a cikin wannan al'umma, kanu ala ma kana alaihi salafu wa Ahlus sunna, sun kasance akan abin da salaf suke kai da Ahlus sunna, min tauhidin, na abin da ya shafi tauhidi, ko kuma na tauhidin da laisa fihi tamsilun wala ta'til, na tauhidin da babu tamsili a ciki, babu ta'tili a ciki. Wa hadhihi aljumla, mala ya ce to kaga wannan jumlar, yattafiqu ala itlaqiha ammatu tawaif, duka gaba ɗayan ta'ifofin sun yi ittifaki akan itlaqinta. Wannan kana iya itlaqin wannan kalmar, ba ta da wani matsala. Almuntasibina ila sunna, wato duk gaba ɗayan tawa'if da suke dangantuwa zuwa ga sunna sun yi ittifaki wajen itlaqin wannan magana da ya faɗa ana haka suke itlaqinta. Wa in tanaza'u fi mawadi'a, duk da sun yi ja'in ja a wasu gurere, hal hiya tamsilun aw ta'til, shin wannan misaltawa ne ko kuma ta'tili? Tamsil ko ta'til, zaka samu a wajen tamsil wani gurin sun saba, wani guri a wajen ta'til sun saba, duk ana samun saɓani akan wannan, amma sun ittifaki akan itlaqin wannan ibara da shi Kushairi ya faɗa. Qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce arafu ma huwa haqqul qidami, yake cewa shehunansu na sufanci sun san abin da yake gaskiya a tattare da haƙƙin Allah. Alƙidam anan suna nufin Allah, an gane ko? Suna nufin alƙidam, in su faɗi wannan suna nufin Allah, wato wanda yake ya gabaci komai, wanda bai da farko. Wa tahaqqaqu bima huwa na'atul mawjudi, sannan kuma sun tabbatar da abin da yake sifa ce ta al-mawjud, wanda yake samamme. Bada sun tabbatar duk wani abu da yake sifa ce ta wato abin da yake samamme, min al-adami, daga abin da yake ba samamme ba. Tahaqqaqu bima huwa na'atul mawjudi min al-adam, sifofi na abin da yake samamme daga abin da yake adam ne, wato abu ne da wanda babu shi. Wa kadhalika, haka kuma qala sayyidu hadhihi at-ta'ifa al-Junayd. Kushairi ya ce haka kuma shugaban wannan ta'ifa ta sufaye kenan mai suna al-Junaidu radiyallahu anhu, ya ce haka shi ma ya faɗa, Yace at-tauhidu ifradul qidami min al-hadathi. Abinda ake cewa tauhidi shine kadaita wato al-qidam, wanda baya da farkon nan, wato wanda ba fararre ba, wanda baya da farko, shine al-qidam. Kadaita shi min al-hadasi, daga duk abin da yake fararre ne. Shi al-qidam suna nufi wanda baya da farko, al-hadath shine abin da yake fararre. To ya ce tauhidi shine kadaita al-qidam min al-hadas, ana bambanta Allah da me? Da halitta. Qultu, Ibn Taymiyya ya ce hadha al-kalamu fihi ijmalu. To kaga wannan magana magana ce dunkulalliya, akwai dunkulewa a cikinta. Wal muhiqqu yahmiluhu mahmalan hasanan, mutumin gaskiya zai dora wannan magana a madora wadda take mai kyau. Wa ghairul muhiqqi, wanda kuma ba mai gaskiya ba, yadkhulu fihi ashiya, zai iya shigar da wasu abubuwa, zai iya cusa wasu abubuwa marasa kyau a cikin wannan magana. Kaga wannan magana ce dunkulalliya. Wal Qushairi maqsuduhu ma yazkuruhu ahlul kalam, amma Qushairi abin da yake nufi da maganar a nan, manufarsa ta kawo ta, shine abin da ahlul kalam suke ambata. Yana nufin abin da ahlul kalam suke ambata da wannan magana, min tanzihil qidami an khasa'is al muhdathat, na tsabtace Allah daga keɓantattun al'amuran da suka shafi fararrun abubuwa. Al-muhdasat su ne halittu, suna da wasu abubuwa da suka keɓanta da su, suka keɓance su, khasa'is ne na makhluk. Kun gane ko? Abin da yake makhluk, to duk abin da yake makhluk ne, to shi ya keɓanta da wannan abu, to wannan abu ana tsarkake Allah da shi. Duk abin da yake khasa'is ne na al-muhdasat, to ba a sifata Allah da wannan abu, ba a sifata Allah da shi. Wa hadha muttafaqun alaihi bainal muslimin, to wannan abu ne da aka yi ittifaki a kansa a tsakankanin musulmi. Lakin at-tanazu'u bainahum fi kasirin min as-sifat, sai da ja'in jan da aka samu a tsakankanin su musulman ya faru ne a cikin da yawa daga cikin wasu sifofi. Hal hiya min khasa'is al-muhdathat, shin wa'annan sifofin suna daga cikin keɓantattun fararru, allati yajibu tanzihul qidami anha, wanda ya zama wajibi a tsabtace Allah daga gare su, aw hiya min lawazimil wujudi, ko kuma a'a, su suna daga cikin lazimin samuwa ne, duk abin da yake samamme ne lazim ne a same shi da wannan abun. Allati yakunu nafyuha ta'tilan, wanda kore su zai zama ta'tili ga Allah subhanahu wataala, korewa Allah su zai zama ta'tili. Nan da suka yi saɓani. Amma wajen tsarkake Allah daga khasa'is na al-muhdasat, duk musulmi sun yi ittifaki ba a sifata Allah da wata sifa da take sifa ce da take banta ga halitta. Duk wata sifa ce da take banta ga halitta, to ba a sifata Allah da ita. Amma sai suka yi saɓani a wajen ɗaiɗaikun sifofin. Wasu sai su ce wannan sifar tana daga cikin khasa'isul makhluqat, sai su ce wannan sifa ce da take banci halitta kaɗai. Wasu kuma sai su ce a'a, wannan sifa ce tana daga cikin lawazimul wujud, duk abin da yake samamme to wannan lazim ne a same shi da wannan sifar. To tunda ko Allah samamme ne, za a sifata shi da wannan sifar. Kun gane wannan? Kore masa ita to ta'tili ne, korewa Allah sifa ne, ta'tili kuma laifi ne a musulunci, ka korewa Allah sifa wadda ta tabbata gare shi ko ya tabbatar wa kansa. To a nan ne suka yi saɓani, a nan ne suka yi saɓani. Amma wajen yarda cewa duk wani abin da yake khasa'is ne na muhdasat a korewa Allah su, wannan musulmi sun ittifaki akan wannan. Da haka kaga ifradul qidami min al hadasi, magana da al-Junayd ya faɗa, kana iya dora ta akan magana mai kyau, kana iya dora ta akan magana mara kyau. To wannan shine abin da al-Qushairi yake nufi da wannan magana ta Junaidu. Amma shi Junaidun da kansa bai yake nufi, ya ce wa ammal Junaidu, amma shi Junaidin da ya faɗi magana, fa maqsuduhu, manufarsa, at-tauhid alladhi yushiru ilayhi al-mashayikh, yana nufin tauhidin da shehunai suke ishara zuwa gare shi. Wa huwa at-tauhidu fil qasd wal irada, wanda shine tauhidi a wajen niyya da kuma nufi. Wa ba yadkhulu fi zalika min al-ikhlasi wat tawakkul wal mahabba Da abin da yake shiga a cikin wannan na ikhlasi da tawakkali da mahabba, soyayya. Wa huwa an yufrada al-haqq subhanahu wa ta'ala wa huwa al-qadim bi hadha kullihi, da shine a kadaita Allah, wanda shine ya ambata da al-qadim a can. Za a kadaita Allah da wannan dukkanin su waɗannan sifofin, za a kadaita Allah da su. Fala yushrikuhu fi zalika muhdathun, ba wani abin da yake fararre ne da yake tarayya da Allah a cikin wannan. Wannan shine abin da Junaidu yake nufi. Akwai ƙarin bayani da za mu zo da shi akan wannan gaba, lokaci yayi. In muka zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi daga kan wannan magana ta abin da Junaidu yake nufi da magana. Ibn Taymiyyah dai bai gushe ba kenan, yana ta ɗauko maganganun Kushairi yana mai da martani akai, inda yayi daidai ya ce yayi daidai, inda take magana ce dunkulalliya ya faɗa, inda ya kuskure kuma zai ce mana nan yayi kuskure. To haka zai ta yi sai ya warware wannan magana, sannan mu shiga wani fasali. Wannan dogon fasali ne, shi ne fasali mafi tsawo a cikin babu. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.